Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatu Sabrin, kashi na 35. Kada ya koma a gajiye da ɓangaren sa, banda ciwo ba abinda jikin shi yake. Dama baya ƙauna hayaniya. Umarni ya bada akan duk wanda ya zo ka a bari ya shigo. Ruwa ya watsa tare da hayewa gado. Ba jimawa bacci ya kwashe shi. Mamu sai da ta hawaye ta wasu mami don sosai zuwan nasu ya ɗebe mata kewa. Bayan da ta iya dole suka taho. Sallah ta biyu jirgin su mami ya dira garin Katsina ƙarfe 8 na dare. Motar masarauta ta ɗauko su. Da gudu Sabrin ta ruga tare da rungume sa kamar yadda Mofi suna musu sanin da zuwa. Ɗaya bayan ɗaya mami ta dinga gaisa da su. Sabrin tambayar ta ta yi. Ya jikin su daɗi? Ta ce mata da sauƙi. To mami, mun fa ta yi kiba ko ta rame? Dariya mami ce ta ce tana nan yadda take, ta yi kyau. Wannan wuta na watsa ruwa sai a yi labarin. Lokacin da Anwar ya shigo yi wa mami sanda zuwa, sannan ta yi bacci. Dan wajen 11 ya shigo. Dan yau ɗin ma a gaji yake, ya ma fi jiya gajiya. Sai kuma hawan gobe. Ka faɗa musu gobe za a kai musu lefen, mun gama haɗa komai. Tun kafin mu tafi Farida ta zo da kayan. Kana iya shiga ka gani, cewar mami. Ba sai na gani ba mami, na san komai yayi, sai da safe. Zan je na kwanta, Allah ya huta gajiya. Amin, Allah ya maka albarka, sai da safen to. Amin mami ya faɗa tare da barin falon. Da kallon tausayi mami ta bi tare da girgiza kai ta ce Allah ya kwato min kai ɗana daga hannun waɗannan mugayen mutanen. Washe gari aka shirya kai laifin Kulsum. Anti Zihi maman su ne mun sai matar ƙanin mami. Su biyu tare da Aminiya ta ɗaya suka shirya kai laifin. Bayan an gama gaggani ba yanda Mufi da Maimun basida Sabrin akan ta je ta ga laifin ba. Ta ce ba za ta je ba, me za ta je ta gani? Matar da ba sa shiga za ta je wani ganin kayanta? Shirin fita gidan ƙawayen su da yamma suka yi, kasancewar a mota ne za su fita. Kuma sallah ce ya sanya mami ba ta hana su ba. Sai dai ta ce kar su yi dare. Tun ƙarfe 3 suka shiga cikin gari, dama sun sassamu barka da sallah da kuɗi a hannunsu. Ƙarfe 4 aka kai lefe. Farko kamar a mutunce Mama Talatu ana yi musu sani da zuwa, bayan an gaggaisa rimi-rimi. Samari suka fara shigo da akwatuna. Ganin yadda ake shigowa da su sai washe baki Mama Talatu da ƙawayenta ake. Ana kai masha Allah. Akwati 12 tir sabbi aka dire. Na aka fara ɗaɗɗaga kaya. Tun daga nan jikinta ya fara sanyi tana taɓe baki. Sai da za su tafi ne ganin ba tukwici ba komai, ko ɗan lemon da ake ba baki ba ba su ba. Matar Yaya Suleiman Zuwaira ta ce, to fa, ko dama al'adar ku ba ba da tukwici a kawo wannan kayan arziki amma ko ruwa a kasa ba mu? A tunanin ku yan wayannan kayan ya zan ba ku wani tukwici? Ai ban ga abin tukwici a wannan yan kayan ba. Ai ba ku yi kayan kirkin da har za a yaba ba. Ta ja tsaki, Mama Talatu kenan. Ɗaya daga cikin ƙawayenta ne ta shewa da cewa ai wannan tsiya ce. A wannan tsiyar ce kuma kala ko 100 ba su haura ba har kuke jiran tukwici? Lemo, cincin, donut, cake, samosa, shawarma, ke wasu ma abun ba ku taɓa ganin su ba suna nan mun tanada. Amma wallahi ɗaya ba za mu bayar ba. Gwara mu tara almajirai mu yi musu sadaka wallahi. Cikin bacin rai Anti ta ce ku dangin marasa mutunci, ku ne matalauta matsiyata. Mu nan da yake gani wallahi babu tsiya tare da mu. Ke ma kanki kin sani ke ce dangin matalauta da kuka taso cikin talauci da aikatau. Ba mu ba da kika san asalin mu, kin san waye mahaifinmu da matsayin shi a garin Katsina. Mu ganin arziki muka yi ba tsiya ba, mun fi ƙarfin abin hannun ku marasa mutunci kawai. Maganganun Antizi sosai suka daki zuciyar Mama Talatu da ƙawayenta. Kafin ka ce me faɗa ya kaure, zage-zage, gore-gore. Kawar mami Hajiya Sharifa ita ta samu da ta dinga bawa matar Yaya Suleiman da Antizi haƙuri. Dan ɗaura ƙugu suka yi suna za a ba hammata iska. Suna shirin buga da su ƙawayen Mama Talatu da ƙyar da magiya matar Yaya Yusuf da ba ta da hayaniya ita da Hajiya Sharifa suka samu suka baro Ɓangaren. Banda wuci babu abin da zai take, kamar ta tayi sama ta koma gaban mami. Kamar ta tayi sama ta koma ɓangaren Mama Talatu. Haka ta je gaban mami ta tsaya tana wuci. Ta ce, na rantse da Allah anti, sai dai a dawo da kayan nan. Za su san ba su kaɗai bane marasa mutunci. Mu ma mun iya rashin mutunci. Ai duk laifin ki ne da kika ba da ƙofar Anwar zai aure jinin Talatu. Marasa mutunci. To mun je sun yi mana wulakanci. Zauna zai mana nitsi da Allah, me ya faru, cewar mami. Alzajiya Sharifa ta labarta mami da abin da ya faru. Sosai ran mami ya ɓaci, miƙewa ce ta ce, za su san in ni na haifa Anwar, za su san ina da iko da shi. A ji a damun da kayan, an fasa auren, wallahi ba zan yarda da auren nan ba tun da su marasa mutunci ne. Kafin ta lalubo wayar ta cikin fushi ta kira Anwar ta ce, kana ina? Ina cikin gari. Minti 30 na baka ka zo ka same ni. Tana zuwa faɗa haka ta katse kiran. Da dai kin yi abin kirki wallahi, dan barin a yi auren nan kamar kina tsoron su ne, cewar anti da har yanzu ba ta bar huci ba. Kallon Farida sai ta ce, ku yi maza ki kira Maryam ku je da Adamu a ɗauko kayan nan, ban ce ku bar akwati ɗaya ba. Duk rigimar da ta kama ku yi, amma kuka zo mun ba kayan nan, ran ku sai yayi mugun ɓaci. Amma bai kamata ki yaka ba Hajiya Aisha, kar ki biye sa yi rigima. Bayan kin ga gidan cike yake da baki. Cewar Hajiya Sharifa. Sun kai ni bango ne Hajiya Sharifa, bari na gwada musu ba tsoron su nake ba. Kafin ta daka su Farida tsawa ta ce, ba da ku nake ba. Mikewa ce ta kira Maryam, Maryam har ɗaki. Maryam har haki take ta je a yi rashin mutunci, don dama so take su yi mugun rashin mutuncin da su. Zuwa ce ta biyu ta ce, mu je tare yan iskan mutanen nan sai da babba. Gyara zama anti ce ta ce, in banda kawai darajar mai martaba. Da da ni za a karta rashin mutunci wallahi, ban ce ku ɗaga musu ƙafa ba ko kaɗan. Bar mu da su mama, cewar Maryam. Kwada suka je karɓo kaya nan fa su Mama Talatu suka ce ba su san zance ba. Su kuwa su mana suka ce wallahi babu uban da ya siya ana su fita da kaya. Rigima ce ta rikici sosai, an fara bige-bige, hakan ya sa duk hadiman da ke ɓangaren mami Maryam ta gayyato su tare da mabigi. Haka ɓangaren Mama Talatu ma faɗa aka fara na tashin hankali tsakanin ɓangaren mami da na Mama Talatu. Bige-bige, fashe-fashe, tashin hankali ga baki ɗaya kauraye a masarautar. Wanda har labari ya jiyo mai martaba. Ya ji bakin cikin abin kunya nan da ya faru a iyalan nasa. Anwar ko yana shigowa ga abin da ake riba sai ya koma don baya ƙaunar ganin tashin hankali. Mami ko ba inda ta je, amma anti Zitini ta balle ta koma, suna can ana zub da ruwan rashin mutunci, kuma sun ce wallahi sai an fitar da kayan daga ɓangaren, wanda ana cikin masifar ana fitar da kayan gabaki ɗaya sai da aka fitar da su, wanda har an jiwa Mama Talatu ciwo a goshi. Maryam kuma ta yi targaɗe a kafa, amma duk da haka basu bar masifar ba, sai da aka fitar da kayan kamun su koma. Wasu daga cikin hadiman mami kilinik tufa aka kai su don duk an jijji musu ciwo. Na ɓangaren Mama Talatu ko su ma haka duk sun jigatu saboda hadiman mami sun linka na Mama Talatu yawa. Sai da mami ta kayan a gabanta sannan hankalin ta ya kwanta, ta yi musu sannu. Girgiza kai Hajiya Sharifa ta ce, Zainab ba dama, yau kun sha, yau sai kun sha ruwan zafi kam. Murmushi anti ce ta ce, ai gwaran yi gashin jiki da bar musu kayan nan tunda ba su da mutunci. Kiran gaggawa da mai martaba ya sanya aka yi musu gabaki ɗaya ne sanya gaban Maryam faɗuwa. Ta san faɗin da zai mata ita da Farida sai ya fi na kowa. Ba targaɗe a kafa ko gyara mata ma ba a yi ba, sai zafi yake mata. Kamar za ta kuka ta kalli mami ta ce, na san abu sai yayi kamar ya doke mu. Bari da shi ku yi sallar isha'i da magarba sai mu tafi. Bari ni ma na je na sallah. Suna gama gabatar da sallah suka nufi ɓangaren mai martaba, inda suka tare da su Mama Talatu tare da ƙawayenta a zazzaune. Sun yi dungun. Anwar da ke gefen Abba shi kansa yana ƙasa, don shi ma kiran shi Abban yayi. Su kuwa suna can su safirin hankalin su kwance suna shan yawo. Gidajen ƙawayensu na makaranta duk sai da suka je, don ƙawayen Sabrin da Maimun yanzu a haɗe suke. Ta ma fi abota da 'yan kilas ɗin su Maimun. 'Yan kilas ɗin su ƙwaya ɗaya Umaira ita ce ƙawarta. Sai bayan magarba suka da gida, har lokacin gayin su bai fita ba. Rana a tamfa Sabrin ta sa doguwar riga. Ta yi kyau sosai saboda ba sosai take sa atamfa ba.
Nan sai da ta samari uku. Bata fuska ta ta ja tsaki ta ce, su samarin nan son mata gare su, haba ni ba sa ganin yarinya ce sai su dinga cewa suna sona. Dariya Maimun ta ce, tsawon kafa ne ya ɗebe su da wannan ɗan hips ɗin da kike da su, amma su kalli ƙirjin ki mana, ai daga nan za su san yarinya ce. Da gudu Sabirin ta bi ta da kai mata duka a baya, ta ce iska kawai. Ciki suka shiga suka baje sabon shafin hira, duk da sun yi mamakin ganin ba kowa a ɓangaren. Cikin tsananin ɓacin rai da nuna rashin jin daɗin sa akan abin da mai martaba ke magana da kakkausan harshe. Wannan abin da kuka kun zuban min da mutunci tare da ciwon masarautar nan da aka sani da zaman lafiya mutunci. Mu ne masu kashe rigima cikin al'umma, masu umarni abi. Ni musu hukunci akan komai, amma wai a gidana cikin iyalai na aka yi wannan tashin hankalin. Sannan ke kuma kafari da kin ban mamaki, ban san ki haka ba. Kafin ya kalli Maryam ce, ke kuma mama na na san yanda zan yi da ke. Kes ɗina da ke mai sauƙi ne, fitinar ki ta fara yawa a gidan nan. Na baki sati 2 ki fito da mijin aure ko kuma na zaɓa miki ko ma wane ne. Kafin ya kalli mami ya ce, kin ban mamaki Fulani. Ban san ki da haka ba, na yi mamaki matuƙa da aka ce tashin hankalin nan daga wajen ke taso. Sanin da na yi miki ke mai kashe wuta ce. Amma ranka ya daɗe, kamata yi ka ji abin da ya faru kafin ka yanke hukunci, cewar mami. Ɗaga mata hannu ya ce, ba na son jin komai, na ji komai. Kafin ya mai da kallon shi ga Mama Talati ya ce, ko me aka ce kin ke ba zan yi mamaki ba. Na san halin ki sarai, sannan na san halin kowa, kuma zan ɗauki mataki akan duk wani mai takalo fitina a cikin gidan nan. Gashin magana ya dakatar da ita da kallon mami ya ce, ina kiya kai kayan lefen? Cikin tsananin fushi mami ta ce, suna wajena kuma wallahi ba zan bayar ba. Aure ne babu shi, an fasa wallahi, sai dai in ba na ya faɗan ba. Kafin ta kalli Anwar ta nuna shi da yatsa ta ce, kai kuma idan har ba ni ce na haife ka ba, ka auri yarinyar ka gani, wallahi muddin ni na haife ka, muddin ni na haife ka ba kai ba yarinyar nan, sai dai in ba na numfashi. Tana zuwa faɗa aka ta bar wajen ba tare da ta ƙara saurara kowa ba. Fara sosai mai martaba ya dinga musu, wanda daga ƙarshe mai da shi nasiha. Shi da Anwar bai ce ƙala ba, dan ba shi da bakin cewa wani abun. Shi a bakin mahaifin nasa ma yake jin labarin silar rigima. Duk da taro da bai ya rage wajen daga shi sai Anwar. Kallon su ya ce, ka yi haƙuri jarumi na. Su mata haƙuri yake da su, na san kana son Kulsum, kar ka damu, za a yi auren nan kamar yadda aka sa sati 2 masu zuwa ba fashi. Ƙasa ya da kansa ya ce, abba ni na haƙura da auren kawai, in dai hakan zai kawo matsala na haƙura. Girgiza kai abba ya ce, ba za a fasa ba, ba za mu taɓa zama ƙananan mutane ba kamar yadda aka sa auren nan. In dai ina numfashi sai an ɗaura shi. Tana cikin fushi ne za ta wuce, ka bar min komai a hannuna. Zai yi magana abba ya katse shi da cewa, ka tashi ka je, Allah ya maka albarka. Amin, abba ya amsa yana komawa ɓangaren sa. Baccin gajiya sai saboda duniyar tunani da ya lula. Shi fa yanzu kwata-kwata ya ma rasa ta yadda aka yi har ya amince da auren nan, bayan ba son ta yake ba. Ko dai zuwa zan yi na ce musu na fasa kamar yadda mami ta faɗa min. Amma kuma yin hakan ban kyauta mama ba, kamar na ci mata fuska ne. Ta yi min ta yin auren ƙanwarta na amince, daga baya na ce na fasa. Ban yi mata adalci ba, matar da ta riƙe ni tun ina yaro har zuwa girma ba tare da ta taɓa nuna ba ita ta haife ni ba. Ta nuna min gata da soyayya da 'ya'yan da ta haifa a cikin ta ma bata nuna musu ba. Ta zan yi na saka mata da haka? Kamar na butulce mata ne. Rasa idon sai sosai tare da girgiza kai ya ce, no, ba zan yi wa mama haka ba. Zan auri Kulsum a matsayin zaɓinta na wacce ta riƙe ni kamar yadda na auri Sabirin matsayin zaɓin mami. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.